Sannan a ce idan mutum ya rufe ido ya aurar, a hukunta uban yaro, a hukunta uban yarinya, a ɗaura aure, abinda Allah ya shar'anta tun Adamu da Hawwa alayhi salam, kuma ba zai janye wani abu ila yawmul qiyamati, a ce wannan ne in mutum ya za a ɗaure shi saboda ra'ayin wani. Wannan takarda ai tunani ne na wani mutum. Yanzu ra'ayi shi za a ɗora akan wahayi. Ana cikin wannan halin kuma ake so a sake shigo da wannan. Wanda zai shigo da wannan ko ba shi aka aike shi ba, dan ba a zaɓe shi wa mutane wannan ba. Akwai abubuwan da ya kamata yi na rayuwar jama'a ba shi yake ba. Saboda haka ya kamata mu ankara, mu fahimta, mu zama na mun zo mun gane ma me ya kamata mu yi. Ya za a yi mu samar da ci gaba ga al'ummarmu? Ya za a yi mu samar da ci gaba a addininmu? Addinin nan da mutane suke nema su ɗauke shi a raine, idan bai zauna ba wanda zai zauna lafiya? Magabatanmu da suka zauna lafiya, cikar addinin a tsakaninsu shi sa aka zauna lafiya. Amma lalacewarsu a cikin zukata da abubuwa, ba wanda zai zauna lafiya kuma. Wala mai mulki wala talaka, wala mai hannu da shuni wala marashi, wala mace wala namiji, wala na birni wala na karkara, ba mai zama lafiya, wala dare wala rana. Iza dinu lam yakamul to fala kanat dunya. Saboda haka wannan zamu lura da shi mu gyaggyara. Allah ya mana duba na luɗufi ya warware mana matsala. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.